Kuma 'yan sa ido, wannan saƙonku ne, domin magana nake cikin fushi. Musamman waɗanda za su ga abubuwa, su gashi ba su je sun kashe wutar da take gindinsu ba, amma suna da damar da za su je su hango laifin na wani su take nasu. Bacin idan aka ce za a yi bincike akan nasu, su abin da suke aikatawa ma ya fi na wani, amma ba za su tsaya iyakan nasu ba, sai su yi ta sa mutane ido. For what reason? Wannan shirme ne, wannan rashin hankali ne, wannan daƙiƙanci ne. A ce mutum su ba ku da aikin yi sai saka ido, sa ido, ga abin faɗa nan da yawa da yawa a kanku, ba za ku ga abin da ya kamata ku yi ba, sai ku ta sa mutane ido. Ina ruwanku da life ɗin mutum? Mutum ko wuta zai faɗa, in dai ba abin da ya shafi ku ne, ku ƙyale shi faɗa, in dai ba wai a saɓan mahallicin mu ba. Amma a ce ku in ba da sa ido babu abin da kuka sani sa ido a rayuwarku, ku je ku yi sabgoginku wanda kuke sa.